Ku zo mu ga yadda ake haɗa akwatin tuna irin wanda muke kai lefe da su, wanda muke kira traveling bags. Nan shine yadda ake sa robar ta kumbura a molding ɗinta, sannan robot ya biya yanke ta, wanda dukkan mu ma'anan za mu iya yi idan muka samu cikakkun kayan aiki da zeal ɗin yin production, musamman arewacin Najeriya. Wannan shine samfuran su akwatittukan da already aka riga aka sassaka. Kun gan su different size, ƙananu da manya. Wannan ƙananun shine yawancin wanda muke saka sarƙoƙi yayin kai lefe. So wannan kun ga nan warehouse ne inda ake storing ɗinsu yayin production, idan an gama ko kuma kafin a ƙarasa inda production line ɗin. Kun ga nan babban kamfani ne a China. Nan idan sun gama production ɗin ne haka za a ɗauke su a kai ƙasashe daban-daban. Ku biyo mu mu ga yadda suke bi step by step wajen yin wannan aiki. Wannan kun ga da farko wannan irin yadukan da ake sawa ne a ciki. Ake samun irin female workers, wato ma'aikata mata, kuma dukansu ba wai sun yi karatu ba, irin dai ɗinki ne da muka saba yi haka wannan na gida. Su kun ga muna da experience, mutane wanda duk sun yi irin wannan ɗinke-ɗinke, za su zauna su ɗinka, sa mata zip da aljihuna na cikin jakar duka. So kun gan su nan duka ɗaya bayan ɗaya. Sannan idan an gama wannan, za a zo a sa a cikin mashin ne inda zai rinda buga wannan mold ɗin. Kun ga wannan ita ake cewa blower a plastic industry. Za ta huro ita wannan roba ɗin ne ta kumbura ta, wanda kuma a ƙarƙashi akwai mold wanda shi zai bata shape ɗin da ake bukata. Kun gani, zai yi ta gida-gida yadda ake bukata. Kun ga an ɗauko ita wannan robar wanda ƙarƙashi za ku ƙarfe ne wannan wanda zai bata shine kamar skeleton ita wannan akwatin wanda zai riƙe ta bata shape. Sannan sai a kai ta zuwa process na gaba inda za a ɓuɓɓula inda za a saka taya da kuma ragowar inda za a sa su mariki da sauransu. So kun ga shi yanzu wannan mashin ɗin shi kuma laser ce, ko kuma in ce driller, wacce take ɓuɓɓula duk inda za a sa su mariki da taya da kuma inda ba za a yi amfani da shi ba. Haka za ta bi shi ɗaya bayan ɗaya ta yanke inda ba za a yi amfani da shi ba. Wanda ko da ba mu da irin wa'annan machines ɗin wanda ake cewa high end technologies, ko da ba mu da shi, duk wannan abu ne wanda ba zai gagare mu yi shi da hannu ba, inda akwai zeal ɗin. Sannan kuma yan kasuwan mu already mun san suna da ƙarfin jari, ba wani abu ne na tashin hankali da ake bukata ba. So kun ga bayan an gama yankewa, shi kuma na gaba shine wanda zai rinda sassaka taya, wanda su kuma kamfanin ba lalle shi zai tayar ba ma, akwai kamfanin da already shi kuma wannan tayoyin yake yi. Za a zo a ɗauko.